Zo za a yi bayani ko za a yi addu'a? Nake da zo a yi bayani.
Ba za a yi addu'a ba.
Ko a yi addu'a, ko a yi addu'a.
Addu'a.
Eh, a yi addu'a ranka ya daɗe. Eh, sai a yi addu'a. Insha Allah a ranka ya daɗe, ai gara a zuwa.
Ga guri.
A ranka ya daɗe,
Akram, Allah taimake ka, Allah ya baka nasara. Ya Allah, ai khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. A gaskiya ban so a jawo ni a ce sai na sake yin magana ba. Kullum ina taraddadi, ina tunanin kar kaman abin ya zama an saba da shi, kuma ran da bana nan shi a wato tausayawa da za a yi masa ta ƙara yin yawa. Wani lokaci shi yasa nake janyewa. Alhamdulillah, to muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan ni'ima. Mun gode masa, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya mana yawan wa'annan ‘ya'ya da suka taso suke ƙoƙarin wato iyar da abin da aka samu daga wajen iyaye da kakanni. Alhamdulillah, kullum abin alfaharinmu kakanninmu da iyayenmu, abin da ya kawo su Kano saboda harkar addini ne, kuma kanta suke, kuma ba abu mai daɗi irin ka ga yanda abu ya taho daga sama ya zo kanka, wato bakin wuta bai mutu a hannunka ba, ya tafi ƙasa, gashi kuma zai tafi har wajen jikoki insha Allah. Muna gode Allah da wannan ni'ima, wannan abu ne daga Allah. Mun gode wa Allah akan wannan. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah Ubangiji ya ba da lada. Abin da aka karanta aka fassara daidai, Allah Ubangiji ya ba da lada. Abin da kuma aka yi kuskure a ciki, Allah ya yafe. Halaye wanda ake ciki na tsanani, Allah Ubangiji ya kawo mana da shi a cikin gaggawa. Allah ya sauka mana da rahama tasa. Allah Ubangiji ya albarkaci wannan gari namu, ya albarkaci dukkan iyalanmu. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Kuma Allah ya tabbatar da mu akan kitabu da sunna. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan kitabu da sunna. Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Malam mai jan baƙi, Malam Sa'id, Allah ya ƙara masa lafiya. Hidima da ya yi ta yi tun daga kan abubuwa da aka yi tun daga su Maiduguri da sauran garuruwa da abubuwa da ya bayi da wata hidima da mu akan haka muka san shi. Allah Ubangiji ya ƙare masa albarka, ya kuma ya albarkaci zuriyarsa. Allah Ubangiji ran da duk bayan Allah ya kawo mana madadinsa cikin alhairi. Shi kuma malamin naku, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa Allah ya ƙara lafiya. Allah kuma ya inganta, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya inganta zuriya. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya. Wanda suke kwaɗayin samun, wato samun ni'ima, wato da zuriya irin wadda Allah ya bani, Allah Ubangiji su ma ya ba su. Dan a gaskiya alhamdulillah, na gode wa Allah gaba da baya.
'Ya'ya da jikoki da sauransu, ba mu da wata hidima sai ta harkar addini. Mun gode wa Allah akan wannan. Muna fata Allah Ubangiji ya tsawaita ranmu, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da dukkan alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, kuma tare da wanyewa lafiya. Magabatan mu da suka gabata, kullum jimamin da nake gashi na rasa mahaifiyarsu. Saboda haka kullum ni magani nake yi, kamar ni ma nawa lokacin kaga ya matso kenan. Za ta yi yawanci duk kasa suke da ni mata na, kuma ce a ga mutum ya ga mata sun tafi sun bashi, shi ma sai ya ta jiran zuwan tasa. Kullu nafsin za'iqatul maut. An sani komai wato ba zai sa in ajali bai zo ba, ba za a tafi ba. Saboda haka muna dai roƙon Allah akan in Allah ya kawo ajalinmu, Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawar cikawa, kuma ya sa mu cika da imani. Mu yi wa annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم يا ربنا برحمتك أمنا. اللهم برحمتك أمنا. واكفنا شر ما أهمنا. واكفنا شر ما أهمنا. وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ومشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
An saurara, akwai
Sai ku karasa. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara rayuwa mai albarka. Allah ya ƙara tsawon rai. Akwai 'yan uwa da suka buƙaci addu'o'i. Akwai zuriyar ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Ahmad Abu Darda, wanda ya rayu a cikin karantarwa tun shekara ta 2020, wato ya bar garinmu na zai dawo gida Kano, har yanzu ba a ƙara jin labarinsa ba. Ba a sani ba ko yana raye ko haɗari ya yi, Allah ne ya san makomarsa. To Allah ya kasance tare da shi. Allah ya kasance tare da shi. Allah ya masa luɗufi, zuriyarsa kuma, iyalinsa kuma Allah ya ba su haƙuri. Allah idan yana raye, Allah ya gaggauta kuɓutar da shi da dawowarsa cikin iyalansa. Akwai waɗanda suka rasu Allah muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Akwai 'yar ɗan uwa Nuraini, ɗan uwan Mubarak, Mubarak Waziri, da ta rasu jiya da daddare. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mai ceto ce. Akwai wanda ma'abucin wannan majalisi wanda ya yi wasiya kan addu'o'i akan wata buƙata muhimmiya da take gabansa da shi da iyalansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa wannan buƙata, ya yassare masa al'amarinsa. Yana daga cikin waɗanda wato suke gaba-gaba wajen hidimta ma wannan majalisi. Dukkan waɗanda suka yi hidima wanda muka ambace su, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka saka musu da alkhairi. Allah ka karɓi wannan ibada tasu. Allah ka sa wannan majalisi ya zama to hujja a gare su. Allah ka sa ya yi musu shaida a wajen ka ya rabbal alamin. Kuma Allah ka yafe mana abubuwan da muka aikata na kurakurai, abin da muka yi na kuskure a cikin wannan karatu Allah ka yafe mana, abin da muka yi kuma na daidai Allah ka ba mu cikakken sakamako, ka ba mu da falala daga gare ka, domin kai ne kake kai ma abucin falala ne mai girma. Ya Allah, falalarka muke nema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعد علينا هذا الشهر، اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم أحينا، اللهم أحينا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وتوفنا على ملته، واحشرنا تحت لوائه، واحشرنا في زمرته، واسقنا من كأسه، واسقنا من حوضه، وأدخلنا الجنة بشفاعته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.